Yarena Addinina, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Ƙarfe 2 daidai taro ya watse, kowa ya kama gabansa. Yana tsaye a ƙofar gida bayan ya fito daga masallaci sun yi sallar azahar. Yana duban hanyar da za su ɓullo. Sai ya hango Iman ita kaɗai ta nufo gida. Murmushin dole Suhaib ya ƙirƙiro, ya yi wa abar ƙaunarsa. Ta gaishe shi ya amsa mata. Ta yi kamar ta tambaye shi mai yasa bai je wajen taron ba, don ba ta gan shi ba. Sai ta ji ta kasa yi masa magana, ta wuce cikin gida kawai. Ya ci gaba da tsayuwa, yana dai sauraron isowar su Zubaida. Ya ji shiru har 2:30. Ya juya zai shiga cikin gida zai tambayi Iman a ina ta bar su Zubaida. Sai ya hango suna tafe. Suna ƙarasowa inda yake tsaye, ya kula da irin kallon da Zubaida take yi masa, mai ƙunshe da ƙauna da tsananin kunya. Ya buga musu uwar harara, lokaci guda suka duƙar da kansu ƙasa. Naja'atu ta ce, "Sannu yaya." Bai amsa mata ba, suka wuce sumsum za su shiga cikin gida. Ya juyo a fusace ya ce, "Ku shiga ɗakina, ina son ganin ku." Nan fa suka ji gabansu ya yanke ya faɗi, don yadda suka ga fuskarsa ba annuri, lallai bai ji daɗin wasiƙar ba. Dole ne shi ma ya ɓata musu rai, kamar yadda suka ɓata nasa. Ga shi Gwaggo ba ta san sun dawo ba, tana ɗakinta balle ta zo ta taimake su. Mai ƙwatar su yau sai Allah. Cikin rawar jiki suka shiga ɗakin. Ya biyo bayansu, ya shiga ya mayar da ƙofa ya datse. Ya juyo a fusace ya kalle su, ya ji haushinsu ya ƙara kama shi, musamman Zubaida. Ya daka musu tsawa mai firgitarwa ya ce, "Duk ku yi kneel down, ku ɗaga hannu ku rufe ido." Ya ɗauko ashar ya narka musu, sai suka hau rawar jiki suka yi abin da ya umarce su. Ya koma kan kujera ya zauna yana fuskantar su. Ya yi shiru, ya rasa ta inda zai fara. Can ya yi wani dogon tsaki, ya girgiza kai ya gyara zama ya ce, "Naja'atu, da shawararki Zubaida ta rubuto min wannan wasiƙar? Kada ki kuskura ki min ƙarya, zan tattaka ki idan baki faɗa min gaskiya ba." Cikin ruɗani da fargaba Naja'atu ta ce, "Zubaida ta daɗe da faɗa min tana son ka, na yi mata nasiha na ba ta shawara. Kar ta kuskura ta shaida maka, na san ma ba za ka yarda ba. Kuma idan ka ji, ba ita ba ma, ko ni sai raina ya ɓaci. Muka bar zancen. Kwanan nan ta ce gaskiya ko za ka kashe ta, za ta rubuta maka don ita tana son ka. Shi ne muka yi shawara ta rubuta ta soka a jikin ƙofarka." Ya juya ya dubi Zubaida ya ce, "Na miki kama da sa'anki da za ki ji kina tsananin so na a ranki?" Ta yi shiru ba ta yi magana ba, sai hawaye da yake zubowa daga idanuwanta. Ya daka mata tsawa da ƙarfi mai firgitarwa ya ce, "Ki bani amsa, ba kukan munafunci na ce ki yi min ba." Cikin shashsheƙar kuka ta ce, "A'a." Suhaib ya ce, "To don me za ki dubi ƙwayar idona ki ajiye min wannan wasiƙar ta soyayya? Kamar yadda ba za ki iya rubuta wa Najib ki ce kina son sa ba da aure, haka kamar yadda aure ya haramta tsakanina da Naja'atu, ina so ki sa wa ranki babu zancen aure a tsakaninmu ko soyayya. Idan na sake jin wata kalma ta so daga bakinku, sai na lahanta ku, munafukai." Sai shashsheƙar kukan Zubaida ne yake tashi. Can bayan 'yan mintuna, babu wanda ya iya magana. Sai Suhaib ya ce, "A cikin iyayenmu, wa kuka sanarwa da wannan maganar?" Naja'atu ta yi caraf ta ce, "Wallahi babu wanda ya sani, ko Gwaggo ba mu faɗa mata ba. Iman ma ba ta sani ba, ni da ita ne kawai muke maganar." Suhaib ya ce, "Ko a Kano ba ku faɗa wa kowa ba?" Naja'atu ta ce, "Ba mu faɗa wa kowa ba." Suhaib ya yi ajiyar zuciya mai ɗauke da kwanciyar hankali. Can ya nisa ya ce, "Alhamdulillahi, babu wanda ya ji ko? To, ba na son in ƙara jin wannan kalma ta taso daga gare ki Zubaida, balle wani ya ji. Kada ki kuskura ku faɗa wa wani a cikin gida, ko a Kano, saboda abu ne marar yiwuwa.
Ni ba sa'anki ba ne da za ki ce kina so na. Muddin kuka ɗaga zancen wani ya ji, haƙiƙa za ku ga ɓacin raina. Kun ga yanzu, sako-sako na yi muku. Don haka ku tashi ku tafi, zance ya wuce. Kada a sake. Naja'atu ta miƙe da sauri ta duƙa ta yi godiya ta fice. Zubaida ce take tafiya a hankali tana harare-harare tana ɓata rai har ta fita. Suhaib yana hararta cike da tsantsar takaici. Bayan ta fita ya riƙe baki yana girgiza kai ya ce a ransa, lallai yarinyar nan daga dukkan alamu bata haƙura da ni ba. Bata ji faɗan da na yi mata ba. Wai yaushe na sakar mata fuska har ta shaƙu da ni ta fara so na? Yarinyar nan za mu sa ƙafar wando ɗaya da ita a gidan nan. Suhaib da Iman sun ci gaba da son junansu, amma babu wata alama da 'yan gidan za su gane su ce akwai soyayya a tsakaninsu. Sai dai a ɓoye suke rubuta wa junansu wasiƙa. A rana ɗaya sukan yi musayar wasiƙu kamar sau 5. Kowanne na fayyace ma ɗan uwansa abin da yake ji a ransa. Kamun ka ce kwabo, ƙwayoyin sinadaran so sun yi yaɗo a zuciyoyinsu. Kowannensu yana jin ba zai iya rayuwa ba idan babu ɗayan. Yadda Iman take burge Suhaib, haka Suhaib yake burge Iman. Duk da kalar fatarsa baƙi ne, yana yi mata kyau sosai. Halayyansa ma sun yi mata. Yana da ilimi a dukkan ɓangarorin, ga shi da fara'a, ga riƙon addini, ga tausayi, ga bin iyaye, ga shi ya iya kalaman soyayya. Kwanci tashi, lokacin tafiyar su Suhaib bautar ƙasa ya ƙarato. Don haka, kafin ranar, dole Suhaib zai je Kano ya je makaranta ya karɓo takarda. Sannan ya wuce. Kallo ɗaya za ka yi wa Suhaib, ka san hankalinsa a tashe yake. Ba ɓacin ran tafiya kudu ne ya dame shi ba. Rabuwa da gida, da iyayensa da 'yan uwansa, da uwa uba, wacce yake matuƙar ƙauna da bege a zuciyarsa, wato Iman. Matuƙar damuwa ta tabbata a zuciyar Iman, amma sai ta danne bata fito da shi a fuskarta ba, gudun kada 'yan gidan su gane. Tana kicin tana ɗumamen tuwo, ta jiyo muryar Suhaib a tsakar gida, yana yi wa su Gwaggo sallama. Zubaida da Naja'atu suka yi farat suka fito daga ɗaki, suka nufi wajen Suhaib. Bayan sun gaishe shi, sai suka yi masa fatan Allah ya kiyaye hanya. Iman ta ji wani mummunan faɗuwar gaba da ɓacin rai ya tsinko a zuciyarta. Ta gyara hijabinta ta fito a sanyaye, yayin da Suhaib ya zuba mata ido yana dubanta. Ta sunkuyar da kanta ƙasa, ta duƙa ta gaishe shi. Ya amsa gami da cewa, to Malama Iman, mu dai za mu tafi, sai a saka mu a cikin addu'a. Gwaggo ta yi murmushi ta ce, ai kuwa ka san inda ya kamata ka roƙi addu'a, domin Iman gwanar addu'a ce, za ta yi maka kuwa. Su duka suka yi dariya har da Iman ɗin. Cikin sanyayyiyar muryar Iman ta ce, insha Allah, addu'arka ita ce farko a cikin jerin addu'o'in da nake yi. Suka sake yin dariya dukansu. Suhaib ya ce, kin yi alƙawari? Iman ta ce, insha Allah, na ɗauki alƙawari. Zubaida da Naja'atu suka haɗa idon gulma. Sun yi mamakin yadda Yaya Suhaib yake ta yi wa Iman fara'a haka, da kuma yadda Iman duk wannan kunyar tata ta tsaya suke magana haka wasa da dariya. Yaushe suka saba? Alamar tambayar da suka ajiye a zuciyarsu kenan, sai sun keɓe za su tsarge amsar. Iman ta durƙusa ta karɓi jakar hannunsa ta ce, kawo in taya ka. Naja'atu da Zubaida suka ce, zo mu ma mu ɗauki hijab ɗinmu mu raka shi bakin titi. Suka shiga ɗaki da sauri suka sako hijabansu. Kafin su fito, Zubaida ta raɗa wa Naja'atu ta ce, wannan Iman ɗin ta cika feleƙe da shishshigi da cusa kai. Kalli yadda ta shige wa Yaya Suhaib har suka saba. Ita ce ma za ta raka shi ba mu ba. Naja'atu ta yi ajiyar zuciya ta ce, zo mu je rakiyar mu dawo ma tattauna. Suka fito daga ɗaki suka iske Iman da Suhaib da Gwaggo a tsakar gida. Bayan sun fito, sai suka ɗunguma suka fice.
Soron ƙofar gida Gwaggo ta tsaya da rakiyar, sai addu'a take yi wa Suhaib. Da fatan Allah ya kiyaye hanya, ya kare shi daga sharrin mutum da aljan. Yana amsawa da amin. Suka juya suka tafi. Ita kuma ta shigo gida tana sharɓar kuka na baƙin cikin rabuwa da ɗanta. Zubaida ta miƙa wa Iman hannu ta ce, "Kawo mu ma mu ɗauka, tunda rakiya muka fito yi mu ma." Iman ta yi murmushi ta ce, "Haka ne, to ga shi." Wata uwar harara Suhaib ya daka wa Zubaida, ransa ya ɓaci. Amma bai yi magana ba, suka ci gaba da tafiya. Naja'atu ta zo gefensa, Zubaida ma ta dawo ɗayan gefen nasa, suka saka shi a tsakiya. Iman ta koma baya tana biye da su. Naja'atu ta ce, "Yaya Suhaib, ana awa nawa ne zuwa Ogun? Na ga akwai nisa ko?" Suhaib ya tsuke fuska ya ce, "Oho." Zubaida ta ce, "Da ma kai aka kai Kaduna, aka tura Yaya Najib Ogun ɗin." Ya kalle ta ya kawar da kai, ya san daɗin baki kawai take masa. Ta kula da abin da ya fi so. Ya juyo ya dubi Iman ya ce, "Ya kika tsaya daga baya? Matso kusa da 'yan uwanki mana." Iman ta yi murmushi ta ƙarasa ta jeru da su suka ci gaba da tafiya. Har suka isa bakin titi babu wacce ta yi magana. Ba su daɗe da tsayawa ba, sai ga bus za ta je Kano. Suhaib ya tsayar da ita, sannan ya miƙa hannu ya karɓi jakar kayansu daga hannun Zubaida. Ya dube su su dukansu ya yi murmushi ya ce, "To na tafi, sai Allah ya sada mu da alkhairi kuma. Abin da nake so da ku, ku yi karatu sosai, ku yi amfani kuma da abin da kuka koya. Don kun yi babbar sa'a da Allah Ubangiji ya ba ku ilimin Ƙur'ani, kun sauke, kun sake saukewa. Yanzu kuna hadda, kun kusa haddace littafi mai tsarki. Zubaida da Naja'atu, kuna neman admission a BUK, ku je ku karɓo sakamakon jarabawar sakandare. Kafin ku sami admission, ku dinga ɗauko littattafanku kuna bita. Sannan ku haɗa kanku, ku duka ukun. Ba na so a ware ɗaya. Idan na zo na tarar da wata magana saɓanin yadda na ce rai zai ɓaci." Su duka suka amsa da to a cikin ladabi. Ya dubi Iman ya yi murmushi. Ta yi murmushi ta ɗaga masa hannu. Ya juya ya tafi ya nufi cikin mota. Zubaida da Naja'atu suka ce, "Allah ya kiyaye hanya. A gaishe da Yaya Najib da Mama da Baban Kano kafin mu zo." Ya shiga mota ya tafi, suka juyo suka nufi gida. Sun zo daidai wani lungu, Zubaida ta dubi Iman ta ce, "Ki je gida ki faɗa wa Gwaggo za mu je gidan su Raiha ƙawarmu." Iman ta yi murmushin nan nata da yake ƙara fito da kyakkyawar fuskarta ta ce, "To sai kun dawo, ku gaishe min da Raihar don Allah." Suka amsa mata da za ta ji. Suka shige lungun, ita kuma ta miƙe ta nufi gida. Ana saura kwana 5 sallar azumi, Suhaib ya dira a Kano. Ko zama bai yi ba sai ga Najib shi ma daga Kaduna ya zo sallah. Suka iske Mama a falo. Mama ta yi dariya ta ce, "Af, kamar tare kuke. Amma fa kun ci sa'a da suka bar ku kuka taho tun yau." Suhaib ya ce, "Ai ni ko ba su bar ni ba, na faɗa wa oganmu tahowata zan yi." Ta ce, "Ai gara dai da ka bari suka bar ka, ba ka taho ɗin ba. Ai komai yana da doka." Najib ya gaishe da mamarsa, Suhaib ma haka. Sai suka miƙa wa juna hannu suka tafa. Suhaib ya ce, "Kalle ka don Allah, har wata uwar ƙiba ka yi daga zuwa bautar ƙasa?" Najib ya yi murmushi ya ce, "To kai kuwa, ai Kaduna gida ce. Yarenmu ɗaya addininmu ɗaya." Su duka suka ƙyalƙyale da dariya. Mama ta ce, "Wannan dai tsokanar Suhaib kake, don ka san ba ya son kudu." Suhaib ya ce, "Ƙyale shi Mama, ya zo Ogun ya ga Musulmai, Hausawa, duk yadda nake tunani ashe ba haka ba ne? Ramar da na yi ba ta komai ba ce azumi ne." Najib ya ce, "Ai ni ma ina azumin. Kai, duk tsiyarka na fi ka jin daɗin garin da nake, ka ji ko? Komai yawan Musulman Ogun ba su kai Arewa ba." Suhaib ya dubi Mama ya ce, "Baba ya fita ne?"
Mama ta ce, "Ya tafi Umara. Ai ba a Najeriya zai yi sallah ba. Ga kuɗin kayan sallar ku can ya bari. Ya ce idan kun zo sallah a ba ku, idan ba ku zo ba a siyo a ɗinka muku. Idan ya dawo zai kai muku ziyara sai ya tafin muku da su. 'Yan uwanku ma duk kafin ya tafi duk an ɗiɗɗinka musu an kai musu." Suhaib ya ce, "Allah sarki, Allah ya saka da alheri. Ba don yamma ta yi ba, da yanzun nan za mu kasuwa mu sawo don mu samu ɗinki mu ma." Najib ya ce, "Sai dai gobe mu je da wuri mu siyo, sai mu wuce wajen mai ɗinki. Ai ko ana gobe sallah Tijjani tela zai yi mana ɗinki." Suhaib ya ce, "Sai dai in dawo goben mu je kasuwar, amma ni yau in Allah ya so a Doko zan sha ruwa." Mama ta ce, "Don wahala? Ka je yau ka dawo gobe, ba za ka bari gobe daga kasuwa ka wuce ba?" Suhaib da Najib duka suka kwashe da dariya. Suhaib ya ɗau jakarsa ya nufi ɗakinsu. Najib ya ɗauki tasa jakar suka nufi ɗaki. Najib na cewa, "Ke dai Mama yi shiru, ba ki san me yasa yanzu Suhaib yake son Doko ba." Sallar la'asar kawai Suhaib ya yi ya ɗauki jakar kayansa ya fito, Najib ya rako shi. Har yanzu Mama tana falo a zaune. Ta kira 'yan aikin gidan tana zana wa kowacce aikin da za ta kama yi na hidimar kayan shan ruwa. Suhaib ya duƙa ya ce, "Mama, na fito zan tafi. Sai gobe in Allah ya kai mu zan dawo. Direban na nan? Ya tashi zai miƙa ni tasha." Mama ta ce, "Kai dai ka dage sai ka tafin ko? Ɗanlami direba baya nan, saboda azumi da wuri nake cewa ya tafi. Ka ɗauko makullin motar a ɗakina kan firij, ka tuƙa ka tafi tunda gobe za ka dawo. Daman babanku ne baya so in dinga ba ku mota, ya fi so ku gama bautar ƙasa, kuna samun aiki ya rarraba muku mota. Cewa ya yi, yanzu kawunanku samari rawa yake, amma idan kun gama bautar ƙasa kun fara aiki, kun mallaki hankalin kanku." Suhaib ya ce, "Ba komai Mama, zan hau acaɓa in je tasha, har na kai gida ba a sha ruwa ba insha Allah. Gobe kuma tunda motar Kano ba ta wuya zan dawo. Ai mun kusa gamawa har a ba mu tamu ta kanmu." Najib ya ce, "Wallahi Baba ya yi mana wayo. Wai sai mun fara aiki zai ba mu mota? Me kenan? Ai a lokacin za mu iya saya ma da kanmu. Yanzu ya kamata a ba mu, duk mun koɗe a motar haya. Ai ni da in zauna direba na tuƙa ni, gara in tari acaɓa in hau. Shi ya sa ma ba na shiga motocin gidan nan." Mama ta ce, "Ka ji da ita kuma, ni dai na yi iya ƙoƙarina, babanku ya ƙi yarda ya saya muku yanzu." Suhaib da Najib suka fita zuwa bakin titi. Ana kiran sallar magariba Suhaib ya yi sallama a gidan su Doko. Gaba ɗayansu suna tsakar gida, kowa yana kicaniyar buɗe baki. Sallamarsa ce ta ja hankalin kowa yana duban mai shigowa. Duk da sun so su ɗauki muryar. Baba ya yi alwala, ya ɗauki carbinsa zai je masallaci. Iman tana alwala a wajen rijiya. Zubaida tana tace zoɓo. Gwaggo ta gama suyar ƙosai tana rarrabawa. Naja'atu kuma tana zaune tana shan kunun tsamiya. Gaba ɗaya suka hau cewa, "Sannu da zuwa, yau kai ne a gari." Iman ta gama alwala sai ta zauna ta yi shiru tana tunanin irin farin cikin da ta ji na ganin Suhaib, abin baya misaltuwa. Ya ajiye jakar kayansa ya ɗauki dabino guda ɗaya a kayan shan ruwa da aka jera a tsakar gidan ya ci. Ya gaishe da babansa da Gwaggo. Naja'atu da Zubaida suka gaishe shi. Ya ƙarasa wajen rijiya, ya dubi Iman ya yi murmushi ya ce, "Iman, ba gaisuwa?" Maganarsa ce ta dawo da ita daga tunanin da ta tsunduma. Ta yi murmushi ta ce, "Ina jira ku gama gaisawa ne sai in gaishe ka." Ta gaishe shi ta ɗauki buta da sauri ta cika masa, ta durƙusa ta miƙa masa. Sannan ta wuce ɗaki ta tayar da iƙamar sallah. Bayan kowa ya yi sallah, aka zauna aka sha ruwa tare a tsakar gida. Gwaggo kwanonta daban. Iman, Naja'atu da Zubaida kwano ɗaya suke ci. Baba da Suhaib tare suke ci.
Ana ci ana hira, Suhaib ya ce, "Wannan sallar me aka fi yayi ne?" Naja'atu ta yi farat ta ce, "Yaya Suhaib, ai mu wannan sallar mun fi kowa caɓawa. Kayan sallar mu kala biyar ne tsadaddu." Daɗi ya rufe Suhaib, daman ya lura Iman ba ta da wasu haɗaɗɗun kaya na kwalliya. To masu sauraro.